Muna ƙara roƙon Allah Subhanahu wata'ala, wannan wakilci da muke nema ba ma iyawa, Allah ne zai iya mana. Kuma ina so in tabbatar muku, idan Allah Subhanahu wata'ala ya bani wannan damai, zan ci gaba da samun ma matasa aikin yi a ita wannan ƙaramar hukumar tamu a mataki na gwamnatin tarayya.
Ci gaba da samar da ayyukan yi ga matasa na daga abin da zan sanya gaba idan na samu nasara, in ji Honorable Sani Aliyu Ɗanlami. Ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina a jam'iyyar APC, Honorable Sani Aliyu Ɗanlami, ya bayyana haka a ranar Juma'a 30 ga watan 12 na shekarar 2022, a yayin da yake gabatar da jawabinsa wajen ƙaddamar da kwamitin yaƙin neman zaɓen shi a shekara ta 2022 a babban ɗakin taro na Ponogoro Event Center da ke cikin birnin Katsina. Ɗan takarar ya bayar da tabbacin cewa
Wannan rana, tsakani ga Allah, ba zan iya bayyana irin farin cikin da ke cikin zuciyata ba. Duk mutumin da kaga ya shigo wannan wurin, maza da mata, soyayya ce ta kawo shi wannan wuri, soyayya ce da ƙauna da yadda. Tsakani ga Allah, ina matuƙar godiya a gare ku wadda ba ta da adadi. Kamar yadda masu jawabi suka yi magana, wannan list da aka kirawo, an kirawo list ne wanda su ne shugabanni wanda suke cikin wannan campaign council nawa. Akwai kuma iyayenmu wanda za su sa ido kuma su gaya ake tafiya da wannan campaign ɗin nawa a cikin ita ma wannan hidimai, su ma kuma an kaddamar da su. Sannan duk mutumin da muka aika wa takarda a gida kuma ya zo wannan wuri, ko ma wata hidima ta yau da kullum bata ba shi ikon zuwa ba, wallahi an kaddamar da shi a cikin wannan hidima. Sannan ina so in tabbatar ma al'umma cewa wa'anda ma saƙon takardarsu bai yi da kai masu ba, ƙofa buɗe take daga nan har zuwa lokacin zaɓe. Za mu ci gaba da raba wannan takarda don ganin an ba muhimman mutane, don ganin sun taho sun ƙara ba da goyon baya, an samu wannan nasara ta kakar zaɓe mai zuwa wadda za a yi a nan gaba zuwa watanni 2 masu zuwa. Ina so in yi amfani da wannan dama in tabbatar ma wa'annan mutane masu albarka da suke cikin wannan ɗakin taro cewa duk mutumin da yake wannan wurin wakili ne nawa, wakili ne na jam'iyyar APC. Muna roƙon a fita gida-gida a roƙi alfarmar jama'a don su kaɗa ma jam'iyyar APC ƙuri'a tun daga mataki na shugaban ƙasa har ya zuwa ɗan majalisar jiha. Ina so in yi amfani da wannan damai in ƙara gode maku cewa ita wannan jam'iyya tamu ta APC, jam'iyya mai albarka, akwai abubuwa na alkhairi wanda ta yi a wannan ƙasai da kuma wannan jihar tamu. Kowa ya sani irin yadda da in an yi ruwan sama ruwa yake shiga gidajen mutane a wannan jihar, kuma gidajen mutane suna faɗuwa sakamakon babu hanyoyin ruwa. Zuwan mai girma gwamnan jihar Katsina, kowa ya ga yadda damunan bana ta yi, minti 30 da gama ruwa duka ruwa ya bi ta hanyoyin da aka yi mai ya wuce, ba a samu irin ambaliya ta ruwa da ake samu ba a wannan shekarai. Muna ƙara roƙon Allah Subhanahu wata'ala, wannan wakilci da muke nema ba ma iyawa, Allah ne zai iya mana. Kuma ina so in tabbatar muku, idan Allah Subhanahu wata'ala ya bani wannan damai, zan ci gaba da samun ma matasa aikin yi a ita wannan karamar hukumar tamu a mataki na gwamnatin tarayya. Zan ci gaba da falfado da gyara asibitocinmu da suke cikin lunguna, wanda iyayenmu mata idan za su je awo ko kuma wani ciwo ko masassara, za a je asibitin mafi kusa in ciwon bai tsananta ba kafin a je manyan asibitocinmu. Ina so in tabbatar maku za mu kawo abubuwa da izinin Allah da yardar Allah wanda za a kawo ci gaba ita wannan karamar hukumar tamu, wanda lokaci ba zai ba da ba in zayyano abubuwan nan, amma ina so in tabbatar maku da shawarwarinku da nunawarku da taimakonku, da izinin Allah za mu yi abubuwa wanda ba za mu ba ku kunya ba.
Daga ƙarshe ya gode ma dukkanin al'ummar da suka taru tare da waɗanda ba su samu damar zuwa ba fatan alheri, ya kuma yi addu'ar Allah ya maida su gidajensu lafiya. Shi ma da yake gabatar da jawabinsa, shugaban gangamin yaƙin neman zaɓen, Honorable Aminu Ashiru Ƙofar Sauri, ya bayyana cewa.
To, abin da nake so in ɗan yi wani gyara kaɗan abin da kan Abdulaziz ya faɗa.
Ni da nake shugaban wannan campaign council ɗin, ban taɓa ɗaukai zaɓe don na ga yawan mutane in ce na ci zaɓe ba. I have never done it. Ban taɓa ba. Campaign council, kada mu zama overtaken by events. Akwai dalilin da yasa aka samu. So ake a ci zaɓe. Ba a cin zaɓe sai an yi aiki. Kuma ba a cin zaɓe da assumption. Assumption ne in dibi yawan mutanen nan da darajarsu da komi da kimarsu, shi yasa ba aka zaɓo su. Amma ban yadda an ci zaɓe ba sai an yi declaration. Shi ne cin zaɓe. Saboda haka mu dage, mu yi aiki tukuru, mu ga cewa an yi declaring ɗin Sani Aliyu Ɗanlami. Haka kuma su ma sauran campaign council na aza 'yan takara su dage su ga an yi declaring ɗin wa'anda suke yi ma shugabanci. Dukkan mu baki ɗaya APC muke yi. To mu yi aiki tukuru, mu ga cewa an yi declaring ɗin 'yan takarar shi ne cin zaɓe. Wa'anda duk nan wurin da aka ba su takardu, an yarda da su kamar yadda aka yarda da mu, yadda muka yarda kuma, to su ma tunda sun yarda, to akwai amana kansu. Ba mu kaɗai ne amana take kan ba, kuma tana kanku. Saboda haka ya kamata mu haɗa kai, mu ga mun yi abin da ke daidai, mun yi aiki tukuru don a ci zaɓen, mu fita kunya. Ina so in tabbatar ma dukkan wanda ke wannan wurin za mu yi aikin da ya kamata. Kwararo kwararo, lungu lungu, sako sako, neman alfarma ta mutane a hito a zaɓi jam'iyyar APC. Wannan tabbacin ina babu shi za mu. Idan kuka dibi dukkan wanda aka ɗoro a kan tebur ɗin nan, akwai dalili, akwai hangen cewa akwai abin da zai iya yi. To insha Allahu wannan tunanin da kuma hangen da aka yi, in Allah da za mu tabbatar da shi ya zama reality. To the campaign council, Allah subhanahu wata'ala ya sa shi ya yi tunanin ya ba mu. To ni da nake shugabanci, tsakani ga Allah, ni dai ni ban san hutu ba ga harkar siyasa. Training ɗin da na samu from my former boss, late Senator Kanti Bello, everybody knew him. To da Allah kada ku ga na yi pushing ɗin abin kamar military politics. I am like that, trained like that. I will push you to meet, to work at any point in time.
Daga ƙarshe ya ba da tabbacin cewa insha Allahu jam'iyyar APC tana da nasara daga sama har ƙasa a dukkan zaɓukan da za a yi na shekarar 2023. Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu, daga ciki akwai mai baiwa gwamnan jihar Katsina shawara akan wayar da kan al'umma Alhaji Abdulaziz Mai Turaka, Hajiya Binta Dubai da sauransu. Taron ya samu halartar babban mai ƙaddamar da kwamitin, tsohon ɗan takarar majalisar tarayya Honorable Hamisu Gambo Ɗanlawan Katsina.
Yau da yadda Allah, cikin ikon Allah, za ni kaddamar da waɗannan 'yan takara, waɗanda campaign council ɗin mutum 12 waɗanda za su tafiyar da wannan yaƙin neman zaɓe, wanda da yadda Allah daga ƙasa har sama sai mun kawo a jihar Katsina in Allah ya yarda. Jama'a mutanen ƙaramar hukumar Katsina, kamar yadda aka sani, tsintsiya ɗaya muke, maɗaurin mu ɗaya. Kuma da yadda Allah, wanda ya tara mu wurin nan, Alhaji Sani Ɗanlami.
Wasu daga cikin 'yan majalisar zartarwa na gwamnan jihar Katsina, masu ba gwamnan shawara, wasu daga cikin kansilolin ƙaramar hukumar, shugabannin jam'iyyar APC na mazaɓu na ƙaramar hukumar Katsina, matasa maza da mata da sauran al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.